Misalin da Allah ya bayar, rayuwar duniya, Allah ya ce kamar gona ce. Wannan gonan an share ta, an huɗe ta, an shuke ta, an feshe ta, an nome ta, yabanya ya yi kyau. Duk wani wadda zai ɗaga ido ya kalli gonar zai ganta koriya shar, abin sha'awa, tare da sa tsammanin da a samu abinci a gun. Allah ya ce rana ɗaya sai ya dawo ya samu gonar ta mutu gaba ɗaya, ta bushe. Jama'a, kuna fahimta? Allah ya ce rayuwar duniya ke. Wannan gonan an girbe ta? Wannan gona da za a yi gyaranta, a yi huɗanta, a shuke ta, a yi mata feshi, a nome ta, ta ƙosa kafin a girbe ta, ta lalace. Yanzu ya kamata a ce mutum ya sadaukar da rayuwarsa ma wannan gona? Ya kamata mutum ya tattara dukiyarsa ya zuba a wannan gona? Ya kamata mutum ya ɗauki lokacinsa duka ya saka a wannan gona? Wadda ya zo ya ce ma ka yi hankali da ba da lokacinka duka ma wannan gonan, masoyinka ne ko makiyinka? Wadda ya ce maka ka yi hankali da sa dukiyarka duka a wannan gonan, masoyinka ne ko makiyinka? To Allah ce wallahi misalin rayuwar duniya kenan, duk dabonka wallahi ba za ka yi girbi a gonan ba. Duk ta inda ka buga ba za ka yi girbi a gonan ba. Kun ji misalin da Allah ya ba? Gona ce ta yi kyau, an gama wahala. Yanzu misalin da Allah ya bayar ɗin nan, ka duba nawa aka kashe aka yi hudar gonan, nawa aka kashe aka yi noman gonan, nawa aka kashe aka sayi iri aka shuke gonan, nawa aka kashe aka sa taki a gonan, nawa aka kashe aka yi duk hidimar da aka yi wa gonan. Allah ya ce to ba a zo girbi ba, gonan ta mutu. Allah ya ce misalin rayuwar duniya kenan. Allah ya ce kuma ina buga muku misalin nan ne don ku gane. Shi yasa anan ya ce to kar wannan gonan ta ruɗe ku. Yanzu kai da ka san wannan gonan a wannan lissafi, idan ka ga wani ya ɗauki rayuwansa ka cokam ya sa a gonan nan, ai ka san ƙarshe da kuka zai bar gonan. Jama'a, muna fahimta? Haka rayuwar duniya take. Haka rayuwar duniya take. Mutum zai zo duniya ba yi da komai, yana zuwa duniya yana tasawa sai ya fara struggling. Yau yana wajen gyaran mashin ko mota, gobe yana ofis, jibi yana kasuwa, gata yana gona, jibi ya je gu kaza, ya dawo daga gu kaza. Ran da zai bar duniyan ko goyon masara ɗaya ba zai riƙe a hannunsa ba. To a ranan zai gane ashe ya yi gine-gine ne ba a garinsu ba, ashe ya sayi filaye ne ba a garinsu ba, ashe ya gina kamfanoni ne ba a garinsu ba. Yanzu zai tafi garinsu ya bar kamfanoninsa da gidaje da filaye a inda ba garinsu ba. Garinku na gaskiya, in ji Allah, lahi.